Kuma ina tsammanin za mu tashi, duk da yake ana samun abin nan na wanda zai zama shafi 36, domin karanta babi na 65, kuma shi za mu sake maimaita shi. Na'am? A 66 dai, inda ya magana akan hadisin Huzaifa. Kana son mu yi muraja'a kenan. Ai shi mun karanta shi, amma za mu sake karanta shi. Wato ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban wa annahu yabadhiru bayna masjidataini wa annahu ya'dhiru bainal masjidataini ko masjidaini. Wato musulunci yana da sauƙi kuma yana da wahala a wani lokaci. Wannan babi zai nuna mana babin bayanin annal islam ba za a gari, musulunci ya faru yana baƙo, wa sayaudu ghariban, kuma zai koma yana matsayin baƙo. Wanda abin da wannan topic ke nunawa shine lokacin da musulunci ya bayyana, duk abin da mutum ya sai a gan shi kamar sabo a cikin al'umma. An hana mutane bautar dodanni da bautar gumaka da addinin gargajiya, an ɗora su ga kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, sai ya zama sabon abu, har suna cewa ma wajadna alaiha aba'ana, shi za mu bi, ma sami'na bi hadha fil millati al-akhir in hadha illa ikhtilaf. Mu taba jin wannan addini ba tun iyaye da kakanni, haka wannan kawai saɓani ne. To yanda yake bako a lokacin kuma, wa sayudu gharib, haka ma zai koma matsayin bako. Wa annahu ya'dhiru bainal masjidaini, ko musulunci zai tattara ya koma masallaci guda biyu. Duk inda ka je duniya ba za ka samu musulunci na da fawa ko ta faɗa a ji ba, ko kuma kwata-kwata babu shi, sai ka je wannan masallatai guda biyu, shine masallacin Makka da Madina. Wannan kuma wata falala ce a cikin wannan masallatai guda biyu. Za mu tashi hadisi na 88, hadisin Huzaifa. Hadisu Huzaifata qala kunna julusan inda Umara radiyallahu anhu faqala ayyukum yahfazu qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fil fitnati? Qultu ana kama qalahu. Qala innaka alayhi aw alayha lajari'un. Qultu fitnatu ar-rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi wa jarihi tukaffiruha as-salatu was-sawmu was-sadaqah wal amru bil ma'ruf. Qala laysa hadha uridu, ولكن الفتنة التي تموج كما يموج البحر. قال ليس عليك منها بأس يا أمير المؤمنين، إن بينك وبينها بابا مغلقا. قال أيكثر أم يفتح؟ قال يكثر. قال إذن لا يغلق أبدا. قلنا أكان عمر يعلم الباب؟ قال نعم، كما أن دون الغد الليلة إني حدثته بحديث ليس بأغاليط. فهمنا أن نسأل حذيفة، فأمر المسروقا فسأله فقال الباب عمر. Wannan shine hadisin da muka karanta satin da ya gabata, sai dai ba a yi dogon bayani akan hadisin ba domin yana tafe da bayaninsa. Hadisin Huzaifa mun karanta tarihin shi, Huzaifa bin Yaman, Allah ya kara masa yadda, ya ce kunna julusan inda Umar, mun kasance muna zaune a majalisin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Qala, sai Sayyidina Umar ya ce ayyukum yahfazu qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil fitnati, wane ne a cikin ku ya haddace maganar manzon Allah da ya faɗa dangane da fitina? Qultu, sai Huzaifa ce sai nace ana, ni nan gani a nan, kama qalahu, kamar yanda ya faɗe ta na haddace magana. Qala, sai ce innaka alaihi aw alaiha lajari'un, ai kai dangane da faɗar wannan magana ko sanin fitinar da manzo Allah ke nufi, ai kai barde ne, gwarzo ne kai, zarumi ne kai. Qultu, sai nace fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi, fitinar da Allah zai ɗaura wa mutum dangane da iyalin shi ko dukiyansa, wa waladihi ko ɗansa, wa jarihi ko kuma makwabcinsa, tukaffiruha as-salatu was-sawmu was-sadaqa, sallah da azumi da kuma sadaka Wal amru bil ma'ruf, da umarni da alkhairi, wan nahyu an munkarin, da kuma hani daga mummunan aiki, yana kankare wannan. To mu magana a cikin wancan hadisin abin da shafi fitinan da Allah zai wa mutum a cikin iyalinsa. Wani Allah zai jarabe shi da matarsa da rashin kirki da rashin mutunci duka, sai ya zama shi a duk lokacin da zai koma gida yana cikin tashin hankali, yana tunanin ya zaka tana bakin ƙofa tana jiran shi don ta masa rashin mutunci. Wani kuma a fitine shi abin da ya shafi dukiya, yau yayi asaran kaza, gobe kaza ya lalace. Wani kuma 'ya'yansa yana ƙoƙari tarbiyya sai abin ya gagara. Yau a ce ɗansa an kama shi da bindiga a can, can ya kashe wani, can ma an samu matsala dai, ɗan gidan wane ne kaza ya faru. Kaga wani ma fitina ne. Sannan wa jarihi, wani kuma akan samu maƙocinsa ne shi kuma wani maƙoci, mugun maƙoci, manzo Allah ma ya ce ku yi nemi tsayi daga mugun maƙoci. To sai ce ai yin sallah da sadaka da azumi yana kau da wannan. Laisa haza uridu, sai na Umar ya ce ba wannan nake nufi ba. Walakinnal fitnatu allati tamuju kama yamuju al-bahru, ina nufin fitinar da take hauhawa, take kumfa, take tasowa kamar yadda teku take ƙara, take bijirowa da ruwa. Lokacin da teku ta kowa na ganin yadda teku ke amayar da ruwa ko yadda take tsalle, to kamar haka haka wannan fitinar take fitowa. Kala sai Huzaifa ce laisa alayka minha ba'sun ya amirul mu'minin. To ai kai baka da matsala tsakaninka da wannan fitina din, baka da matsala, domin inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, tsakaninka da wannan kofan, tsakaninka da wannan fitina akwai wata ƙofa a kulle kofan take. Kala sai na Umar ya ce ayuktharu am yuftahu, shin kofan za a karya ta ne ko za a buɗa? Kala sai Huzaifa ce yuktharu, za a karya ta ne. Kala sai na Umar ce izan, idan ko haka ne, la yughlaqu abadan, har abada ba za ta kullu ba. Qulna, sai muka ce akana Umaru ya'lamul baba, shin sai na Umar ya san da wannan kofan? Kala ce na'am, ƙwarai, kama anna dunal ghadil laila, kamar yanda ka san duk wanda ya ga gobe to sai da ya ratsa dare. Ba zai yi ba ka ga gari ya waye ba ka ga dare ba. Duk wanda ya ga gobe to sai da ya ratsa cikin dare. Kamar yanda ka san haka, haka sai na Umar ya san wannan fitina. Inni haddathtuhu bi hadithin, ina gaya masa wannan labarin shi sai na Umar din, wannan hadisin laysa bi aghali, ba shaci faɗi ba ne. To lokacin da ya faɗi wannan maganan yake ba su wannan hadisi, su sahabban sai suka ce fahibna, sai muka ga kwarjini, muka ga darajarsa, personality na Huzaifa, muka kasa an nas'ala Huzaifata, mun kasa mu tambaye Huzaifa. Fa amarana Masruqan, sai muka umurci Masruq, fas'aluhu, cewa je ka tambaye mana Huzaifa wace ƙofa ce. Fa qala, sai ce albabu Umar, ƙofar ita ce Umar. Tunda aka kai sai na Umar, wannan ƙofar tana nan ba za ta kullu ba. Kuma ka duba ba ma lokacin sai na Umar ba, dan shekaru da yake shekara 40 da ya wuce nan ko shekara 30, kar mu ce shekara 1000, fitintunin suke faruwa a duniya. Kar ka ce Najeriya, na Najeriya kawai muka sani. Can an kai hari an kashe mutum 10,000, can an yi girgizar ƙasa, can mutane an yi kaza, haka ake ta kisa ba dare ba rana. Can shugaba a masa juyin mulki, wannan ma an kada shi, wancan kuma ya je an halbe shi, haka dai. Wannan fitintunun ba za su kullu ba. Idan ka ɗauko ƙasar mu Najeriya tun daga lokacin Boko Haram, kidnappers, bandits, gashi nan da iri-iri. Yau nake ganin wani fasin da aka yi na sarkin da aka sace ɗin nan. Sarki ina ne ma? Akwai wani sarki dai wajen kamar sarkin Isa ne, na gano an masa duka, jini a jikinsa. Ɗazu ɗazu nan kusan magariba. Yana cewa gwamnati taimaka masa. Shekara wajen 70 a duniya, kuma ya yi shekara 40 yana aikin gwamnati. Suna kallo za a yi masa kaza, don Allah a taimaka masa. Ranar Laraba ya wannan posting ɗin, ya ce yana ganin ƙila shi ne ƙarshen haɗuwarsa da su, kila za su kashe shi. To an kashe dubbai kafin shi, an yi ma waɗansu fyaɗe kafin shi, abubuwa daban-daban. To wannan fitinan aka zo wajen Sayyidina Usman, shi yana gidansa ma yana karatun Alkur'ani aka yi masa yankan rago. To wannan fitinar ce sai na Umar ya ce to ko tun da ƙofar nan karya ta za a yi ba za ta buɗu ba. Abin da yake nufi, tun da fitinan nan Za ta bijiro, to ba ta kulluwa. Ta haka haka za mu ci gaba da zama duniya har sai mun gaba duniya gaba ɗaya, sai duniya ta tashi. Babu ran da zaka ji an ce duniya tana zaune lafiya, babu wannan lokaci. In baka je a ƙasar ku ba Afirka, zaka je wata ƙasa, can an kashe mutum kaza, can guguwa ta yi kaza, abu kaza ya faru. Haka za a ci gaba da yi. Wani ma a ce ya kashe ubansa, wani kuma a ce ya ma yarsa fyaɗe, haka fa. To haka za a yi ta tafiya. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul mawaqit as-salat, babu salatu kaffara, rakamin hadisi 525. Hadisi na 89, hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa lalle manzon Allah ce, innal imana, lalle imani, la ya'dhiru ila al-madinati, zai tattara ya koma Madina, kama ta'dhiru al-hayyatu ila hujriha, kamar yanda macijiya take komawa raminta. Kun ka san macijiya idan ta fito aka bi ta a guje ko ta gama kalaci za ta koma rami. To haka imani zai kaf zai kare gaba ɗaya a duniya, ba ka samun sa sai ka je Madina. Akwai fada'il Madina wanda manzo Allah ya bayani akan mutanen Madina, har yake cewa in ba dan hijira ba da na fi son in kasance mutumin Madina. Imani yana tattara ya koma Madina. Saboda haka kaga wato kamar da hadisi ya tabbata cewa Dajjal idan ya zo ko ina sai ya zagaya, amma banda Makka da Madina. Dama tafi din yana magana imani zai tattara ya koma masallaci guda biyu. Daga shi nassin hadisi ya ce manzo Allah yana cewa imani zai tattara ya koma Madina kamar yadda macijiya ke komawa hujuranta. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Fada'il al-Madina, shin falalar Madina, babu al-imani ya adru ila al-Madina, rakamin hadisi 1876. Babu jawazul istidrar, wato babin da ke bayani akan istizrar lihaifi, wato sirranta mai tsoro, wanda yake tsoro ya bayyana imaninsa, to ya halatta ya nuna tsoronsa, ya halatta ya sirranta imaninsa kada a gane shi mai imani ne. Abinda babin yake nuna wa kenan, wato mutum ya sirrar imaninsa in yana tsoron za a gane shi. Farkon musulunci abin da faru kenan a gidan Darul Arqam bin Arkam, sai ya zama gidan da manzo Allah ke karantawa ya zama kaman wanted. Idan za ka je wurin kana tsoro sai ka duba ka ga ba kowa sannan ka faɗa gidan. To babu laifi idan mutum yana tsoron a gano shi to ya ɓoye musuluncinsa. Haka wuce aya ta sauka, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. E babu laifi ga mutumin da ma ko da ba aka tambaye kai musulmi ne, kace akai ba musulmi ba ne, ce kai irin arna nan ne na yamma, ko kuma in kaga akwai matsala kana tafiya kana alaluya haka tsallake ka tafi kawai. Amma in ka zo kace ga matsayinka kuma, to kuma imanin ka ne ya kai ka kace ai kai musulmi ne. To wannan babu zai nuna cewa halat ne, ba cewa aka yi ya zama wajibi, a ya halatta. Amma kuma idan ka zo ka bayyana imaninka ko ina ne, to kuma an fi son haka. Hadithu Huzaifa ta qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam uktubu li man talaffaza bil islam minan nasi. Hadisin Huzaifa Allah ya kara masa yadda ya ce manzon Allah ya ce ku rubuto mun wa'anda suka bayyanar da imani daga cikin mutane. Fakatabna lahu 1500 rajulin, muka rubuta mutum 150,000. Faƙulna, har muka ce na khafu wa nahanu 1500, muna jin tsoro muna mutum 150,000. Falaqad ra'aytuna, wato muna ganin kanmu, iftulaina, an jarraba mu, hatta innar rajula la yusalli wahdahu wa huwa khaifun, har an waye gari mutum yana sallah shi kadai ma amma yana jin tsoro. To kaga hadisi manzo Allah ya gaskiya. Akwai hadisi da yawa wanda manzo Allah yake cewa wannan addinin sai ya je Sana'a, mutum sai ya yi tafiya ƙasa daga nan Madina zuwa garin Sana'a, baya tsoron kowa sai dai kyarkeci akan dabbobinsa.